Akwai hanyoyi na jirgin ƙasa da ƙasashen biyu suka ɗauki niyyar ginawa. Akwai projet na a yi hanyar jirgin ƙasa daga Ƙauren Namo da zuwa Sokoto zuwa Birnin Kwanni har ma ta kawo Doso. Projet na biyu shine Kano Magarya Zandar. Na uku Kano Dayi Katsina Jibiya Maraɗi. Wato duka waɗanda hanyoyin jirgin ƙasa a can Nijeriya da sha suna shinhiɗe. Ƙasashen biyu sun ɗauki niyyar a miƙe har waɗanda manyan birane. To a zancen nake muku yanzu, wannan ta Kano Dayi Katsina Jibiya Maraɗi, ita an ɗauki matakai na a fara ta da gaugawa. Najeriya ta da maƙudan kuɗi miliyar 2 na dolar Amerika, biliyon kenan biyu, su aka keɓe da wannan hanyar tun daga can Najeriya har garin Maraɗi Lamas. Yanzu kawai shirye-shiryen takardu da bin wasu dokoki waɗanda sun ka shahi kowace ƙasa suna ɗaya sun ka tsaye da wannan aiki, amma insha Allah za a yi shi.
Amma tabbas aikin za a yi shi.
Tabbas za a yi aiki. Yanzu zancen da nika muku, ka gani Najeriya har sun ɗauki wani kamfani wanda zashe abin da ake ce ma étude d'impact environnemental kenan, bincike bisa ga aibin da wannan aiki za a iya kawo ma yanayi mahalli. Sun aiko mutane Maraɗi yau da wata 3 waɗanda suka zo tun daga Maraɗi har can iyaka, suna ɗiba ƙasa kilomita 8 duka, sai su yi gina su ɗibi ƙasa don su zo can su yi bincike yaunin da kowane wuri ya ɗauka. Kuma sun tambaye mu munan Nijar izinin aiko jiragen da za su biya wannan gehe a ƙasa-ƙasa. Amma da suka tambaya wannan, Nijar kuma ta ba su a rubuce, aka ce su zo da jiragen su hira su tun daga Maraɗi su tada su har zuwa cikin Nijar da su dibi yanayi yadda suke.
Da zarar wani aiki makamancin wannan ya taso, yana dalilin rabuwar wasu da gidajensu, gonakinsu da dai sauransu. Kamar wani mataki ne kawo yanzu gwamnati ta ɗauka na biyan mutanen diya, ganin cewa a wurare da dama mutane na sha gwamnati na musu hin ƙarhi ta ƙi biyan su diyyarsu?
Duka gona ko wani abin mallaka wani ɗan adam wanda abin nan zai shafa, sai an biya diya. Nijar ta amince za ta biyan diya. Yanzu haka ana nan za a ɗauka wani ƙuduri wanda zai ba da izinin a yi lissafin duka mutanen da abu ya shafa, kuma a amince da Nijar za ta biyan su diyarsu bisa kilo 50 tsakanin Jibiya zakwa Maraɗi.